Karatu na 147, Kurkukun Lokaci. Abdin ya ajiye zuciya tare da girgiza kai. Ya riga ya san cewa a yanzu neman wani bayani sabo daga bakin wannan mutumi zai yi wahala. Saboda haka dai ya ƙarasa kusa da shi ya kuma saki izzarsa. Daɗin daɗawa ya ɗan saki fasahar izza, fasaha matakin rank S wadda ya samu, ya kuma ɗan gogi gefen ruhin wannan mutumi. A take mutumin ya ji wata tsawa ta fito ta cikin tsakiyar jikinsa. Irin ciwo ne wanda za ka rasa daga ina ya taso, kuma ciwo ne wanda za ka rasa ina ma za ka kama. Bai san lokacin da ya faɗi a ƙasa ba ya sume. Ragowar mutum 19 wasu daga cikinsu sun yi ƙoƙarin zare makami su afka kan Abdin. Wasu kuma tsoro ya riga ya shiga cikin ransu sun fara tunanin guduwa. Amma za ka iya cewa dukkaninsu babu wanda ya samu yin abin da yake so, domin kuwa su ma sarkin yaƙin shugabansu suka bi, suka faɗi a suma a wajen. Za ka iya cewa zuwa wannan lokaci kusan dukkanin wanda yake cikin fada har da shi kansa sarkin sun riga sun san abin da yake faruwa a wajen. Sarkin bai fito ba da kansa, to amma wata tawagar ta musamman ta ƙara fitowa. Abdin ya shige gaba a yayin da Ayek da Taren suka bi bayansa, suka ci gaba da tafiya suna dosar can tsakiyar fadar, inda suke sa ran za su samu sarkin garin. Kasancewar dai koma wane bayani ne, suna ganin cewa babu wanda ya fi cancanta ya musu bayanin sama da shi sarkin. Cikin ƙasa da minti 5, tawaga ta aƙalla mutum 10,000 sun kewaye Abdin tare da shi da mutanensa. Sai dai kuma wannan mutane kewaye su kawai suka yi, babu wanda yake ƙoƙarin kawo masa hari a ciki. Daga can gaba wani mutum dattijo ya tako ya tunkaro inda su Abdin suke. Yana matsowa mutanen da suka zagaye su Abdin suna buɗawa suna ba shi hanya. Yana sanye da doguwar alkyabba samfurin sarauta da kuma ɗan kwalkwali a kansa irin dai na sarakuna. Ba ka buƙata a ce maka wannan mutumi shi ne sarki a wannan gari. Izzarsa ba ta haura ta matakin sarkin yaƙin da su Abdin suka kawar ba, to amma kuma Abdin yana jin babbar izza tana tashi daga jikinsa, ko kokwanto ba ya yi cewa wannan sarki ya koyi sarrafa izza a mataki na biyu saɓanin sarkin yaƙin. Daɗin daɗawa kuma ita kanta rigar da take jikinsa, duk da yake ƙananun idanu ba lallai su kula ba, to amma tabbas Abdin ya kula cewa shi kansa zanen da aka yi mata ba wai na kwalliya ba ne kawai, a'a, zane ne na hatimai na musamman waɗanda za su ba da kariya a duk lokacin da aka kai wa wannan mutum hari. Tabbas idan da a ce Abdin so yake yi ya kawar da mutumin, da ko damar bashi ya shiri ya fito ba zai yi ba, da tuni sun shiga cikin fadar sun gama da shi. Amma za ka iya cewa Abdin bayani ya zo nema, saboda haka ko kaɗan bai ma nuna ya kula cewa rigar da wannan sarki ya sa ta yaƙi ba ce. Suka jira mutumin ya ƙaraso, ko kaɗan babu tsoro a tattare da mutumin, domin kuwa babu ma wasu wanda suke take masa baya, shi kaɗai ya ƙaraso gabansu Abdin. Me ya kawo ku garina? Mutumin ya tambaye su cikin murya mai zurfi. Abdin ya ƙara matsowa kusa ya fuskance shi tare da yi masa murmushi. Mun zo ne neman bayani. Idan da za ku kwantar da hankalinku ku ba mu bayanin da muke so, ina mai tabbatar maka da cewa babu abin da zai same ka da mutanenka da ma garinka baki ɗaya. Amma idan kuka bijire kuka yi mana ƙarya, tabbas ba zan iya cewa za ka tsira da ranka ba. Sarkin tare da Abdin suka kallon kallo. Wani ɗan alamun murmushi na girman kai ya zo gefen bakin sarkin ya tsaya. Tunda yake a rayuwarsa wannan ne lokaci na farko da ya taɓa fuskantar irin wannan yanayi. A ce rana tsaka kawai mutane su uku kacal sun shigo har cikin fadarsa, sun sumar da mutane har da sarkin yaƙin garin, sannan kuma ma Waɗannan mutanen suna gaya masa cewa idan bai ba su abin da suke so ba, za su kashe shi. Tabbas wannan al'amari ne mai kama da tatsuniya, mutane da dama idan suka ji dariya za su yi, ba za ma su taɓa yarda cewa abin zai faru ba. Amma kuma a halin yanzu sarkin babu yadda zai yi banda ya yarda, tunda dai ga shi nan abin yana faruwa a gaban idanunsa. Sai dai kuma wannan sarki ya riga ya daɗe a duniya, kuma za ka iya cewa ba da ban kaifin basirarsa ba da kuma yanayin iya zaman duniya da bai kawo muƙaminsa ba, ko da a ce ya kawo da bai tsufa a kai ba. Saboda haka duk da yake cewa ya raina waɗannan mutane da suke gabansa kuma yana ganin shi kaɗai zai iya kawar da ire-irensu ma guda biyar. To amma kawai murmushi ya yi, me kuke so ku sani? In ji sarkin. Abdin ya gyara murya ya kuma fara jawabi. Na farko ina son na san mutanen da kuka bayar za a yi wa horo, ina kuke ne ku kai hari da su? Abdin ya ɗaga hannu ganin sarkin ya buɗe baki zai fara ba shi amsa. Yana so ya sanar da sarkin cewa idan ma ya masa ƙarya, ƙaryar ba za ta zamanto mai amfani a gare shi ba. Ka sani cewa ko kaɗan ba mu da alaƙa da aljanu da kuma aljanun dabbobi da suke kawo muku hari. Za ka iya yarda da maganata, za ka iya ƙin yarda, amma dai ina mai tabbatar maka da cewa idan kai ƙarya zan sani, kuma tabbas abin ba zai ƙare maka da daɗi ba. Sarkin ya ɗan yi gyaran murya. Shin ba ka ganin ka yi tsaurin ido da yawa? Ko ka manta a inda kake ne? Kana tunanin za ku shigo har cikin wannan gari, har cikin wannan fada, kuma ku zo ku dinga yin wannan maganganu a gaban shugaban wannan gari. Sunana Hishamu Banu Sigalu. Ko da ya furta wannan suna daga cikin bakinsa, sai wani alamu na martaba da isa da kuma jiji da kai suka bayyana a gefen fuskarsa. Sai dai kuma za ka iya cewa ko kaɗan Abdin bai fahimci me sarkin yake nufi ba. Na farko dai maganganun da sarkin ya yi, za ka iya cewa kawai maganganu ne masu kama da cika baki irin wanda Abdin dama ya yi tsammanin su. To amma kuma magana ta ƙarshe da sarkin ya yi za ka iya cewa tana da ma'ana har kusan guda biyu ko ma sama da haka. Ya ce shi ne Hishamu ɗan Banu Sigalu. Shin wannan suna ya faɗe shi ne saboda ya tsorata Abdin? A daidai wannan lokaci sai Abdin ya yi amfani da fasaharsa ya kuma ƙara karanta tunanin mutumin. Abin da ya gani ya ba shi armashi sosai, domin kuwa a take ya gane cewa Banu Sigalu shi ne jinin wancan babban sarki wanda Minorita take ba shi labari. Kuma yawanci masu wannan jini suna da babban muƙami, mafiya yawancinsu ma sarakuna ne a wannan duniya. Ga dukkan alamu dai har yanzu sarautar da wancan babban sarki ya bari, wanda ya faɗa da wancan aljanu tun ma kafin a juya lokaci baya ta hanyar amfani da waccan fasaha ta Ruwain, ga dukkan alamu har yanzu jininsa ne suke mulki. Banu Sigalu. Abdul ya maimaita suna a cikin ransa ya kuma riƙe shi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo Abdul wannan duniya shi ne ya yi bincike a kan jinin wannan sarki, domin kuwa jinin sarkin a cewar Minorita su ne suke iya sarrafa wancan gari. Saboda haka za ka iya cewa ba tare da ya sha wahala ba ya samu abin da yake nema. A lokacin da Hishamu yake ƙoƙarin ya amfani da sunansa don ya firgita Abdin, sunan nasa da ya faɗa babu abin da ya sai jawo masa masifa. Banu Sigalu. Abdin ya furta sunan da ƙarfi, kai ka ce ɗanɗana sunan yake a cikin bakinsa. Kai ma kana da jinin babban sarki kenan. Jin haka Sarki Hishamu ya ɗan yi dariya, za ka iya cewa ita kanta dariya akwai alfahari a cikinta. A zuciyarsa ya yi tunanin cewa sunan Banu Sigalu ya riga ya firgita Abdin, Shi ya sa ma Abdin ɗin yake maimaita suna, sai dai kuma abin da bai sani ba shi ne ko kaɗan sunan babu wani tasiri da ya yi a kan Abdin banda jawo masa masifa da ya yi. Idan ka fahimci me nake faɗa, ka kuma fahimci girman wannan suna, saboda haka zan baka dama guda ɗaya. Ku karairaye ƙafafunku sannan ku kwashi kanku ku kai kanku kurkuku har a yi bincike a gama a kan laifukanku a yanke muku hukunci. Idan kuma ba haka ba, dukkanin masifar da ta same ku ko da ko kun rasa rayukanku, kada ku zargi kowa sai kanku. Abdin ya ɗan yi ajiyar zuciya tare da girgiza kai. Wataƙila da a ce ba sauri yake ba, da kuma a ce ba shi da abubuwa da yawa waɗanda suke gabansa suna jira ya aiwatar da su, da wataƙila zai iya zama ya ci gaba da jin labarin wannan mutumi. To amma a halin yanzu tabbas ba shi da wannan lokaci, saboda haka dai ya saki izzarsa, ya yi amfani da sabuwar fasaharsa matakin rank S, ya kuma gogi gefen ruhin wannan sarki ta yadda dai yana da haƙiƙanin masaniya a kan cewa ba zai cutar da sarkin ba yadda zai lalata masa ginshiƙin izzarsa. Sai dai kuma ɗan wannan abu na gogar gefen ruhin sarkin ya isa ya firgita sarkin ya sa hancinsa guda ɗaya ya fara zubar da jini. Sarkin bai suma ba, bai kuma faɗi ƙasa ba kamar yadda sarkin yaƙinsa ya yi, wataƙila saboda ƙwarewa a kan sarrafa izza mataki na biyu. Sai dai kuma tabbas hakan ya ja hankalinsa ya kuma nuna masa cewa fa kallon da yake yi wa waɗannan mutane abin ko kaɗan ba haka yake ba. Izzarsu ta fi gaban yanayin abin da yake karantawa. Marmaza ya ja da baya, abinka da tsohon ma'aboci izza wanda ya san dabaru na yau da gobe, ko kaɗan bai yi ƙoƙarin mai da martani ya kuma kawo wa su Abdin hari ba. Maimakon haka kawai sai ya dunƙule hannu ya ɗora shi a kan ƙirji tare da ɗan risinawa kaɗan wacce ta dace da muƙaminsa na sarki. Ina muku barka da zuwa wannan gari, kuma dukkanin hasashena yana nuna min cewa ba ku zo ba don ku cutar da mu. Me zai hana ba za ku shigo mu ƙarasa ciki ba? Domin dai ‘yan uwa ma'abota izza su samu su ci abinci kuma mu tattauna a wajen da wani ma ba zai ji me muka tattauna ba. Yana magana yana ɗan yin inkiya zuwa ga mutanen da suka kewaye su. Abdin ya kaɗa kafaɗa, mu je zuwa, in ji Abdin. Sarkin ya juya ya shige gaba yana ta saƙe-saƙe a ransa a yayin da Abdin da Ayak da Taran suka biyo bayansa. Mutanen da suka kewaye su sun ga duk abin da ya faru, sai dai kuma kaɗan ne daga cikinsu za su iya fahimtar kaso 50 na dangane da abubuwan da suka wakana a halin yanzu. Shi kansa harin da Abdin ya kai za ka iya cewa ba babu wanda ya kula da shi idan ban da sarkin. ‘Yan kaɗan sun ga jini ya zuba ta hancin sarkin kuma za su iya yin hasashe a kan abin da ya faru. Amma duk da haka maganganu da za ka jiyo ba su wuce maganganu irin su sarki ya shawo kan abin ba. A dama tun da sarki ya fito, ai kai ma ka san magana ta ƙare. Bari da sannu za su gane cewa sun yi kuskure zuwa wannan gari. Sarki ai yana gaba da kowa kuma jinin sarauta a saman kowane jini yake. Ko kaɗan Abdin da shi da mutanensa ba su damu da wannan maganganu ba, har dai suka ƙarasa cikin babbar farfajiya inda sarkin ya ƙarasar da su har ɗakin taro. Tuni abin mamaki a cikin ɗakin taron an riga an gama jere tebura an kuma kawo abinci launi-launi da kuma abubuwan sha. Daga ɗan bayan ɗakin tagogi ne manya-manya har guda takwas reras a jere. An buɗe tangamemen gilasan wannan tagogi waɗanda aka gina su aka yi musu ado da alharini da sauran dinari. Daga cikin taga za ka iya hango lambu na musamman wanda aka yi shuke-shuke na ganyayyaki masu ƙanshi da kuma sa sanyin zuciya. Wannan ganye da kuma sanyi na cikin lambun yana tasowa yana shigowa wannan fada.
Tabbas wannan babban wajen tarbar baƙi ne, wataƙila ma babu kamarsa. Ba abin mamaki ba ne idan ka ce waje ne ma wanda sarkin yake zuwa ya shaƙata ya ɗan huta. Ga dukkan alamu tun ma kafin sarkin ya fito ya riga ya gama yin wannan shiri. Abdin ya zauna, bayan ya zauna Ayak da Taron suka zauna, ko kaɗan ba su jira sarki ya zauna ba kafin su zauna. Shi ma sarkin bai damu ba, kusan zuwa yanzu ya riga ya gama fuskantar cewa mutane ne manya-manyan ma'abota izza yake mu'amala da su, kuma hanya ɗaya da zai tsira da kansa da kuma mutanensa shi ne ya tsaya ya saurari waɗannan mutane, idan kuma zai yiwu ya ba su haɗin kai, musamman duba ga cewa har yanzu ba su kashe masa ko mutum ɗaya ba, dukkanin mutanen da suka suma tuni an ɗebe su an tafi ana ba su magani, kuma ma labarin da ake turo masa ya riga ya nuna cewa da dama daga cikinsu sun fara farkawa. To tun da haka ne, sauraron waɗannan mutane shi ne abu da zai fi. Akwai matuƙar yiwuwar 'yan leƙen asirin aljanu ne da sauran aljanun dabbobi, amma kuma hakan ba ya nuna ba zai iya shawo kansu ba. Shin dukkanin wani abu da ya gaya musu da wasu sirrika da ya fallasa, daga zarar sun tafi, ai zai iya ɗaukar wannan bayani ya je ya kai shi wajen na gaba da shi. Ta haka dukkanin ma wani bayani da ya bayar zai zama ba shi da amfani. Kuma ko da a ce shi ɗin bai magana ba, ragowar waɗancan mutanen da shi kansa sarkin yaƙin sun riga sun san me ya kamata su yi. Duk wani abu wanda a halin yanzu ya sani da wanda zai faɗa ba zai yi wannan mutane amfani ba, domin kuwa daga zarar sun bar fadar labarin zuwansu zai bazu ko'ina. Abdin bai tsaya jira ba, ya kuma buɗe kwanon da yake gabansa inda aka yanka kayan itatuwa ya fara ɗauka yana kaiwa baki. Ko kaɗan bai damu da cewa ko an sa wata guba a cikin wannan abincin ba. Ya riga ya tara fasahohi da yawa a jikinsa wanda dan dai guba a abinci yana ganin cewa zai yi matuƙar wahala ta yi aiki a kansa, duk kuwa da cewa a wannan karon ba shi da fasahar baƙin ganye. Sarkin bai tayar da maganar ba, shi ma ya ja kwanon da yake gabansa ya kuma fara ɗaukar ‘ya'yan itacen da aka yanka a ciki yana kaiwa baki. Kusan za ka iya cewa tsawon mintuna 3 babu wanda ya ce uffam, sai kawai motsi ne da alamu na tauna yake tashi. Bayan ɗan lokaci sarkin ya yi gyaran murya kuma ɗaga kai ya fuskanci Abdin. Kamar yadda na gaya maka, ni sunana Sarki Hishamu, kuma kamar yadda kake tsammani tabbas ni ɗin jinin babban sarki ne. Ina son na ji mene ne ya kawo ku garina, me kuke so ku sani? Idan abu ne wanda ba zai gagara ba, tabbas ba za mu zamanto masu rowa a gare ku ba. Girman izzarku ta kai ko'ina ne kuka je a duniya a girmama ku. Kuma tabbas idan dai abu ne wanda zan iya, ba zai zamanto mun yi jayayya a kansa ba har ma wasu su zo su cutu a kan haka. Abdin ya gyaɗa kai cikin amincewa. Ga dukkan alamu ba zai sha wahalar neman bayani ba a wannan gari. Ka san Minarita? Abdin ya fara tambayarsa. A lokaci guda kuma ya zura hannu cikin jakar tsafinsa ya ɗauko zanen Minarita wanda ya yi ya kuma miƙa wa sarkin. Da Ayak da Taron suka kalli juna tare da juyawa su kalli zanen da Abdin ya yi, to amma dai duk cikinsu babu wanda ya ce uffam. Sarkin ya kalli hoton kafin ya girgiza kai, bai taɓa jin sunan ba kuma bai taɓa ganin mai wata kama irin wannan hoton ba. Abdin ya yi ajiyar zuciya. To shi kenan, kana da bayani a kan runduna wadda kuke haɗawa za ku je ku kai hari. Ina za ku kai harin? Rundunar ta adadin mutum nawa ce? Sannan kuma me kuke ƙullawa, me kuke shirin yi, me kuke so ku cimma da wannan harin da za ku kai? Za ka iya cewa wannan tambayoyi ne wanda a zahiri Abdin ya riga ya san su, to amma ya yi su ne saboda yana so ya yi ƙiyasin adadin abubuwan da sarkin ya sani. Shin sarkin ma yana da masaniya ne a kan garin Abd, Kuma dai shi ma birin kiɗimarsa yake kamar wancan sarkin yaƙin. Sarkin ya ɗan yi shiru kafin ya buɗe baki ya ce, da wannan gari nawa da sauran garuruwa ina da bayani akan cewa aƙalla ba a ƙasar ba an tara runduna ta sama da mutum 200,000. An daɗe ana ba su horo. Tabbas na san yaƙi za a fita, hari za a kai, to amma ko ni kaina ban san wajen da za a kai harin ba. Kuma tabbas ban san waɗanda suke ba da wannan horon ba, balantana ma na tuntuɓa na san me manufar yaƙin da ake so za a kai. Iyakacin abin da na sani kenan a game da wannan tambayoyi naka. Yayin da yake magana da Abdul da Taran suna ƙoƙarin karanta tunaninsa, kuma duk su biyun za su iya yin shaida cewa tabbas sarkin ba ƙarya yake faɗa ba. Mu haɗu a karatu na gaba.